Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallonmu da masu sauraronmu ko ina cikin faɗin duniya, barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na Sharhin Dambe. Shirin da kan zakulu muhimman batutuwa kuma mu yi muhimman bayanai. Haka zalika shiri ne mai ba kowa 'yancin faɗin albarkacin bakinsa, muddin babu cin mutunci ko ƙage ko ƙazahi ko ɓata mutum suna. Haka zalika shiri ne da kan yi ƙoƙari koyaushe wajen bayyana ma mutane ko hiddama mutane wasu abubuwa da suka shige musu duhu. Kamar koyaushe ina tare da Shamsu Shagon Hassan Niga wanda mun ka saba gabatar da shi wannan shirin tare da shi. Shamsu, mu ne maka barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum wa da fatan kowa na cikin koshin lafiya kuma an sha ruwa lafiya.
Lahirin masu kallon mu na faɗin duniya tun daga Najeriya, kamar da Chad, Niger, Libya, Ghana, Burkina Faso, Cote d'Ivoire. Duka mune muku fatan alkhairi. Haka zalika masu kallon mu daga America, India, a ƙasar America ne ke sun ce ka Saudi Arabia, Jordan, Oman, Kuwait, Belgium da sauran ƙasashen da suke kallon mu. Duka mune muku kowa fatan alkhairi. Kuma muna godiya ga ilahirin masu kallon mu, masu yi mana gyararraki da masu ba da shawarwari, haka zalika masu tambayoyi da masu ƙalubale, kai har da masu zagi. Allah ya muku albarka. Idan muka duba masu tallafawa don ganin wannan shirin ya zo gare ku ko yaushe, akwai Alhaji wato Nafi'u Dogon Dila na Gusau, Akwai wato Alhaji Sa'idu na Maiduguri, akwai Ahmadu Gari mai mota Kaduna da Alhaji Ali mai zinari na Gwagwalada.
Gusau.
Haka zalika idan muka je Kano akwai Abdulrahman da Kebi da Alhaji Ali Koki, haka zalika wato da Shamsu Gwammaja. In mun ka zo Sokoto akwai Alhaji Usman Shagari da Alhaji Nusa mai agogon hannu, Alhaji Hayya baban yara, akwai Alhaji Alkasim da Bashir mai gona da Alhaji Murtala mai jaki, haka zalika da Alhaji Baban Gida ba kaso a saba a bari. Duka muna yi muku fatan alkhairi. Akwai baban Abdul da Khalifa, shi ma muna yi masa fatan alkhairi da kyakkyawan zato.
Wannan gaskiya.
Alhaji Bello Hamshaki shi ma mai kallon mu ne ko da yaushe a cikin wannan shiri.
Akwai Bello mai jaki shi ma na can kusa da garin su.
Ila mai jaki yake na Ila yake ko yau mun yi magana da shi, Ila mai jaki. Da ai ba mu je ɓangaren sa ba. In muka je gun dangara akwai Coach Sanusi. Haka zalika idan muka je Tudu akwai shahararren tsohon dan damben nan wato Buba Kiski na garin Tudu. Arna sun sha wuya, musulmi sun sha a damben su na hargezan marmaro. Allah dai shi mai da komi sauƙi. Bello Jaka ya baya ja ya yaɓe shi, to nan ne za mu gaida shi Ila mai jaki din. To duka mu ne musu fata alkhairi. Shamsu.
Ke sunan shi dama ba Bello ba.
Eh, Ila shi ke mai jaki. Shamsu.
Na'am.
Amma na jiya ga wasu malamai ba a cewa Ila, Sama'ila mai jaki.
Sama'ila mai jaki.
Kuskure ne mutum ya ce Ila suna ne ba ga fasara, amma dai ba
Tabbas, kamar Abdul Hafiz, ka san Abdul Hafiz ne wasu su ce mutum Hafizu.
To ka ba duk da ba tafsiri ne za mu yi ba. Shamsu.
Na'am.
Wato kafin da mun yi alkawari shirin yau za mu dora ne kan Shagon Jango na Gurmaɗa kafin mu shigo cikin matasa. To akwai tambaya guda biyu, Shamsu, wadda za mu ɗan yi magana kansu. Daga nan sai mu, in lokaci ya ba mu, za mu yi magana Shagon Jango. In bai ba mu ba, to za mu tsaya ga mutanen guda biyu da aka nemi mu yi magana akan gudunmuwar da sun ka ba da, Shamsu. Na farko mai tambaya ya ce, ina kun ka aji sarki Garkuwar Cindo? Ina kun ka aji sarki Garkuwar Cindo? Shin ya yi wani abin a zo a gani wannan shekara ko bai yi ba ne shi yasa ba ku kawo magana shi? A'a, ba haka zancen yake ba. Idan an bi ta daga daga, to na ƙurya zai sha kashi. Eh, ka yi gaugawa kai mai tambaya, ka yi gaugawa, amma dai babu komi, ka san kowa da nashi gwani, kuma kowa da gwani ne shi ka kuri.
Haka ne.
Garkuwar Cindo ya ba da gudunmawa ga shekara.
Ya ba da gudunmawa, amma mafi yawa ga kanshi ya ba da.
Kamar yaya?
A mutane su iya adalci ga lamari idan kana magana.
To.
Idan azu ka zo Garkuwar Cindo karan kan shi, shi wannan ai ya wuce ka ce sai ka ma ƙirga ga gudunmawar da yake ba da, amma me zai ya kamata a wannan shekarar, shin gudunmawar me ya ba da, shine abin da za a yi magana. Wanda idan baka yi magana ba, maybe wani sai ya tunanin a kamar bai kai ba. To amma ina so mutane su iya sani, idan muka zauna nan muka ce za mu bajje irin wannan gudunmawa din, ba muna magana ne kawai zallacewa ga wanda ka buge da wanda baka buge ba. A'a, muna magana ne Na farko dai, na farko abin da ya sa ko ga lissafi farko ban kawo shi ba. A wannan shekarar sai da Garkuwar Cindo shiga damben sarauta ya fita.
Shin ya shiga ya hita ko kuma bai ma shiga ba?
Ya fita. Ya shiga, ni dai Haka na ji. Kuma insha Allah in ma ya shiga ya fita, in ma kuma bai shiga ba. To one baya ciki.
To.
Na biyu, a damben mota na Sokoto gaba ɗaya completely ba a sa shi ba.
Ba a sa shi ba da Ali da Yahaya da Dogon Sani.
Yawwa. Festival da aka yi Bai je ba.
Bai buga ba.
An yi damben keke na fifa Katsina. Bai je ba.
Bai je ba.
To damben da aka yi na Argungu ɗin nan sosai ya je.
Ya je.
Amma ya ci.
Ya hidda dogon, ya hidda Bahagon Audu Argungu.
Na'am. Da point.
Da point ya hidda Bahagon Audu Argungu.
Shi ya ci Festival din?
A'a.
Wa ci festival?
Sha'aban.
To ko shi mu kawo a cikin na gaba gaba baban nan tana ma.
Za mu kawo kan magana shi ai idan an jima za mu taɓa.
To Yau bayanin nake so ni in fahimta shine Garkuwar Cindo wanda a yi haƙuri shi ma ya haƙuri. Babban matsalar ta faru shine a matsala ce wadda ta shafi akan ban dambe in ba samun kuɗi ba. Garkuwar Cindo idan ka haɗa wannan shekarar gaba ɗaya ka zo ka zauna za ka yi ƙirga 'yan dambayen da ya yi.
Eh, dambe haka shi.
Wa'anda ya yi duro da wa'anda ya bige.
Gaskiya ne.
Kana ƙirga su ba cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kuma. Wanda duka cikin wa'annan 'yan damben abu ɗaya ne na san zan zo ma da shi ko biyu. Wanda za ka girgiza mai. Na farko dai Garkuwar Cindo gaskiya ya yi dambaye da manyan 'yan dambe, matasan 'yan dambe waɗanda da yawa cikinsu ko dai bai bige su ba ya fita.
Ya yi jarumta ƙwarai wa shekara.
Wannan zan kawo ma Alasan ciki, wannan zan kawo ma a kullun ciki, wannan zan kawo ma a ba zan kawo ma a kullum ba, Junior Ramadan dai a ciki. A to.
To Shamsu, bari mu duba.
Haka zalika Ya zo babban abin da still ya za ka jinjina ma Autan Mamman, ya rimbe da Autan Mamman, kisan da ya yi ma Autan Mamman wanda yana daga cikin shekarar da ta wuce kisan da duk wani magoyin bayan Jamus bai ji daɗin lamarin nan ba, kuma makai aka daɗe ma wannan abin yana ci ma magoya bayan Jamus tuwa ƙwarya.
Inda ya yi ƙwazo.
Duba da yanayin waye aka bige kuma da yanayin kisan, wanda kuma bana tunanin in ba ƙwararren ɗan dambe irin Garkuwar Cindo ba zai iya ma wannan nan ba.
Wannan gaskiya. Gaskiya ne.
Na biyu, ya bige Alƙanan Bello, ba kisan da ya mai wancan kisan ɗin ma da ya mai a Na Benin kisa ne.
Na Benin. Don dai Babu YouTube ne kam ko kuma akwai YouTube ɗin babu wani kwarewa sosai, babu quality wannan haka yake.
Cikakken kisa. Sosai ɗin nan. Yawwa, babu ma quality video dai gaskiya sosai ne. To amma dai wanda ya mai nan Sokoto, wanda ya mai nan Sokoto, to gaskiya ina kyautata zato cewa ban da shi kai abinda ma ni nake tunani ko wani na ga ya ma'ali irin wannan kisan zan ci Garkuwar Cindo ya ba da shawara. Ka san ko ranar na haka. wanda Sangwam ya mai shi, Bahagon Alka'oji ya yi mai wanda duk irin kamar damben kamar kisan ɗaya ne.
Wannan gaskiya. Gaskiya ne.
To amma me gaskiya na Ali Kanan Bello na Garkuwar Cindo ya zuwa da tamin da kuma nuna kwarewa. Wanda dalilin wannan kisan wani shi supporter na Ali Kanan Bello ya fidda naira miliyan 1 ce a zo a maimaita Dan haka ya aji tarihi na cewa fa shi ya bige Ali Kanan Bello, wanda wannan naira miliyan 1 da aka fidda aka sa ta neman fansa ce ga Garkuwar Cindo.
A maimaita. Gaskiya ne, kuma ya yi jarumta ya baro gari zo don kuma ya zo ya ba da fansar.
Ya yi jarumta ya baro Ya baro Katsina ya zo Sokoto ya ba da fansar. An bige shi still aka sa a Marabar Nyanya, still ya je can kuma ya ba da. Dai an bige shi, amma dai abin jinjinawa ne gare shi cewa ya jaruntaka a nan. To amma ɓangare ɗaya na cewa wane ya ci kaza, wane ya ci kaza, bai ciki.
Gaskiya ne. Shi bai ci komi ba ko? Ta.
Magana ta yawan dambe bai ciki. Kisa lalle lalle yana tunanin a wannan shekarar na dai san Ali Kanan Bello ya mai kisa huɗu cikin wannan shekarar. Musa Ali Kanan Bello ya mai kisa ɗaya.
Biyar.
A yi kullum ya mai kisa ɗaya.
Shidda.
To ni dai gaskiya suna sani.
Dogon Messi ya kashe shi Ogere.
Dogon Messi ya bige shi, eh. Na'am.
Sannan Sannan Garkuwar Ɗan Digiri ya buge shi a Ogere, wannan wanda an kai ta rigiman nan.
Bakwai. Sosai, kuma cikin waɗanda ma ya bige ɗin waɗanda zan jinjina akwai ɗan Aliyu ɗan Shago ciki.
Ai za mu kawo Na so mu
Wanda ya mai nan Sokoto, wanda kuma ya ba ɗan Aliyu fansa still a nan garin. Ɗan Aliyu bai samu wannan fansar ba.
Mu kare ƙirga kisan da ya yi sai mu dawo kan shi kuma wanda an kai mishi shansu. Na farko ya yi ma Ali Kanin Bello kisa biyu.
Na'am.
Garkuwar Cindo ya kashe ɗan Aliyun ɗan Shago a nan Sakkwato kuma ya Ya buge shi, a'a.
Ya bige shi Katsina.
Ya bai buge Aliyun ɗan Shago Katsina ba.
Ok, shi ya bige.
Eh, shi an kai ma biyu, duk da guda dai hargada an ka ce.
Na gane, na gane, na
Duk da mu har yanzu ba mu yi magana a matsayin wannan, duk da ni na ga kamar bugo shi an kai kasa yi makawa ne na ya da Ali ya cimma garkuwar Cindo. Wasu sun ce hisgo shi ne yayi dai abin da ya abin ya kashe Zazu Katsina.
Ya kashe Zazu Katsina, wanda shi ma abin jinjinawa ne.
Ya kashe Dogon Messi Katsina.
Sosai.
Ya kashe Dogon Messi Kano.
Kano sosai.
Ya kashe Autan Mamman Kano.
Na'am, sosai.
Ya kashe Abba Dogon Bahagon Sisko.
Na'am.
Ya kashe Autan Sakido.
Ya jaye ma ya jaye ma Sakwara na shagon Abu Numfashi.
Eh, ɗan Yalo Sakido. Ya kashe Sakwara na shagon Abu Shamsu. Haka zalika kuma ya kashi Shagun ne na Jafar Kura.
Ya buge Shagun.
Ya buge Shagun.
Eh.
Kaga shi ma za a ga duk waɗanda ya buge manya ne, Shamsu.
Manya ne daidai.
Sai mu duba canjaras ɗin da ya yi. Ya yi canjaras da Alasan. Ya yi canjaras da Jiniyo Ramadan.
Ya yi da Ayi Kullum.
Ya yi canjaras guda biyu da Ayi Kullum, guda Sakkwato, guda Kano.
Yawa, kuma ya da Ɗan Aliyu.
Ya sake canjaras da Zazu, ya yi canjaras da Ɗan Aliyu a nan Sakkwato.
Ya canza zalika nan Bello kuma nan Sokoto dai.
Wannan da Ali, Dan Aliyu ma sun yi duro nan.
Eh.
Kuma sun yi duro da Ali.
Eh, yawa, shi kuma
Sun sake duro da Ali. Sai kashe kashen da an kai mai, kamar yadda mun ka faɗi, a Ɗan Ali ya yi mai guda Katsina.
Na'am.
Duk da wasu sun ce biyu.
To huɗu, so Ali Kanin Bello ya mai huɗu.
Ali ya yi mai huɗu, huɗu ya mai gaba ɗaya sababi. Dogon Messi ya buge shi a gari.
Na'am.
Da shi da wannan mai gaban nan, Garkuwar Ɗan Digiri.
Na'am.
Eh, Autan Ɗan Digiri yake ko Ajiya Ɗan Digiri?
Na'am.
Ajiya Ɗan Digiri shi ma ya buge shi duk da Wasu mutanen Ogere suna iya cewa kila kisa ne ko ba, amma dai ko mene ne su haɗa mana, ni dai na ga ya faɗi.
Ya bige. Ni dai abin da sani gaskiya kisa ne, amma me can kana baka san uzurin mutum ba, me yasa aka ce ba kisa ne ba, ban sani ba gaskiya a yanzu dai.
Ok, an ce ba kisa ba ne?
Eh, akwai wanda suke cewa wallahi ba kisa ba ne ba wannan.
Ta.
Kuma ban san hujjar su ba ne.
To kusan in ce Shansu, bakin kashe-kashen da an kai magarkwacin dora, ya ka duba yawan damben da ya da yawan kisan da ya yi, kamar suna kankan kama.
Kamar suna kamar ɗaya ne.
To.
To wanda kuma shi wannan yana daga cikin kuma still abin da mu ake dubawa don yanke jaruntakan mutum, wanda shi ma still kuma a manan ɓangaren bai da shi, Musa ya bige shi sosai.
Musa ya kashe shi. Sorry. Ayi Kullum ya buge shi haka ne.
Ai Kullum ya bige shi. To wannan da ya kai ko ɗan yalan Skido sun yi duro na Sokoto kamar biyu. Sun yi duro da Sakwara nan Sokoto guda. Ko bayan kisan da ya masa Sakwara.
Sun yayi duro da ɗan yalon Sakido sosai ma.
To gaskiya kaga akwai abubuwa waɗanda an rasa da yawa waɗanda in ka zo ka za ka yi bayani sai a yi tunanin kamar wani abin nan gasa bai cika gasa ko
Abinda Overall Amma daga yadda mutane suke ta maganar damben shi a Garkuwar Cindo, suke maganar damben da ya yi ƙoƙari ko damben da ya wahala. Shamsu, mutane ba su kawo damben da ya da Jiniyo. Ni dai in ka tambaye ni wani dambe ne ya yi wahala gare shi ga shekara, wallahi babu kamar na Jiniyo.
Ba wai wannan shekarar kawai ba. Wallahi har shekaru da yawa da an kai to. Wanda mutum idan zai hukunci duba da ka san dalilin damben bai yi kisa ba.
Da ya kisa ba, damben an wahala ne.
Shine dalili. Amma dan Allah mutum ya je ya ɗauki damben Jiniyo Ramadan da Garkuwar Cindo ya sa ya kalla. Banda tun da dai wannan turmi ɗaya ne aka yi na Sokoto. Ranar da suka yi da Alƙanan Bello ɗin na rana ta farko da aka yi can jaras. Wani dambe da aka buga ɗin na duk da turmi ɗaya ne, to amma na can Kano. Wallahi gaskiya Garkuwa ni dai yanayi da jimawa da in ga Garkuwa ya wahala, fuska ta bayyana, ban na daɗe ban ga irin da da Jiniyo da Ramadan ba.
Da Jiniyo Ramadan wannan gaskiya ne.
Tsakanin da Allah ita gaskiya kwara ɗaya.
Gaskiya ne. To jama'a, abinda muka
Duk da ko damben su da ayi Kullum na farko nan.
Overall dai shi dai Garkuwar Cindo wannan shekara ya yi abin a zo a gani, ya yi nashi ƙoƙari ƙwarai da gaske.
abin a zo a gani sosai.
To
Wanda ana jinjina mai sosai akan haka.
Shi makiɗi ne sai ya ce kafin in je kan maganar makiɗi ne, jinjina ta musamman ga Alhaji Abdulmumin Soja na garin Difashansu, da shi da Alhaji na Salim Maradi da Alhaji Ali Tahir na da Magaran da kuma Alhaji Abdulmumin Abdulhamid, to Alhaji Ali Hamid, dukansu muna yi musu barka da shan ruwa tare da Alhaji Salisu Maradi. Shamsu, makiɗi ne ya ce wai bai saba gudu ga fage ba, tsoron ka suka yi.
Na'am. Ayi Kullum.
A yi Kullum. Shin a cikin waɗanda sun ka samu sun ka buga gasa, saboda mutane sun ce Shagon Jango bai buga gasanni ba, to mu yi magana kan waɗanda sun ka ɗan shiga gasa nan da can, mu gani mi za mu ce kansu. Ce to babu wanda ya rage cikinsu illa shi A Yi Kullum ɗin da Jiniyo.
Eh, su ne kawai.
Su ne waɗanda sun ka ake faɗi kuma waɗanda suka buga dambe na gasa.
Yawa, ba kuma muna magana wai gaba ɗaya, a'a, in ka buga an cire ka first round ba shi muke magana ba. Waɗanda bayan damben gasar still sun zo sun yi wani abin a zo a gani.
Mi ayi kullum yayi wa ga shekara?
A ai kullum, ai ina kyau da ina abin da zan ce ma, ai kullum a banda cin gasa ma. Ai babu abin da ai kullum bai ba. Na farko dai, a lokacin da aka zo, babban gidaɗawa da ake yi a lokacin ba zan manta ba shine na Dogon Dogo Mai Takwasara, duba da lokacin da ya fara lokaci a lokacin.
Lokacin da ya sauka Kano.
Na'am. Wanda a lokacin ba kowa ke iya bige Dogo Mai Takwasara ba. Sun yi dambe da Alasan, insha Allahu ya fi a ƙirga babu kisa. Wanda a misali sai mu ce Dogon Dogo ya bige Junior, ya bige, misali mu je ya bige Junior, ya bige su Shagon Nara da su Dogon Cisco, misali ya bige Sha'aban. Waye sai aka zo da farko kisan da a yi kullun ya yi ma Dogon Dogo, da masoyin a yi kullum da masoyin Dogon Dogo duk sun yadda cewa wannan kisan na ƙarfi ne. Sannan kisa duk inda ake kiran kisa ya muni, wannan kisan ya kai. Duk inda kisa ya kamata a ce ya jawo mutum ɗaukaka ko farin jini, babu wanda abin da wannan kisan bai yi ba. Wanda bige shi ɗin da ya sai da aka zo aka tada shi. A yi kullum ya zo damben sarauta, kowa ya sani, banda issue ɗin wani abu da ya zo, da damben sarauta Allah kawai san yadda za a yi. Zarata huɗu na Jamus suka hito zuwa biyar. Alikanan Bello, Autan Mamman, Alasan, Junior Ramadan, shi a yi kullum ɗin. Suka fito gaba ɗaya gasu. Wanda at that time dole dole a yanayin gasa, dole dole sai an rage wasu. Saboda me? Akwai al'ada ta ga wasa, idan aka zo yau an zo semi final, wa'annan biyu, wa'annan biyu, duk wanda aka bige nashi ɗaya ya rage shi kadai ya kai final, shi ba sai ya buga semi final ba. Wanda dole dole haka za a yi.
Wannan gaskiya.
Wanda ta wannan dai, wanda ba mai gaddama na sani, wannan damben da Dogon Dogo ya bige a yi kullum, keja ce aka shirya. Saboda me? Saboda ya wuce, shi Dogon Dogo ya wuce. Wanda ina daga cikin wanda na take cin keja, ba bari ya wuce ba, a yanayin yadda keja ta kasance, wanda ai kullum ya je hannun shi rafa.
Gaskiya ne.
Wanda idan da zai tambaye ni a yi dambe mai kyau, zan ce daga ƙarshe idan aka zo ka ce kana da rauni, na ban mai ya wuce na ba da. Amma har yau idan aka zo za a ɗaga mai, shi ma in ya ɗaga shi ma za a ɗaga mai. Amma abin da ke issue shine lalle lalle da ke ja aka yi aka fidda ai kullum. Ai kullum ya zo Sokoto zuwan shi biyu zuwa uku. A tarihin Sokoto ba a taɓa ɗan damben da ya haka ba bayan ai kullum.
Wanda ya shigo su uku bai faɗi ba.
Bai faɗi ba sai ai kullum. Sannan kuma ya shigo.
Sai ɗan Wudil. Sai dan Wudil ɗan.
Na'am, da ya shigo ba haka kawai ya shigo ba. Jafaru da ya zo Sokoto kowa bai bige ba.
Gaskiya ne. A bai buge kowa ba.
Duk da ba a bige shi ba shi ma ba a bige kowa ba.
Bala Yaro Bala Yaro da ya taho bai kashe kowa ba, kashe shi an kai.
Ai kullum ya bige Abba Shagon Bahagon Alkawaji misali ko?
A nan Sakkwato kenan.
Eh, a nan Sokoto shigo da ya ne ai.
Haka.
Ai kullum ya bige Garko Kurma.
Ya buge Garko Kurma.
Ai kullum ya bige wannan Aisha.
Na Aisha.
Ai kullum ya bige Aljanin Yahaya.
Ya kashe Aljanin Yahaya.
Ai kullum
Ya kashe Garkuwar Cindo.
Ya wai wannan ai kasan sai ƙarshe ƙarshe ake gaba.
To.
Ai kasan shugaba ya bige Garkuwar Cindo, ya canja ras din, ya yi rambar Shagon Kosilaye. Haka zalika shi Garkuwar Cindo ɗin ma sun canja ras a ramben su na farko. Haka zalika ya yi da Manu, ya canja ras ɗaɗɗaya guda uku da Garkuwar Kurma kafin nan ya zo ya bige Garkuwar Kurma.
Ya buge shi, ya ba shi hansa so biyu.
Sosai. Aka zo shi ne ɗan damben da ya zo nan ya jera kwana 8 babu ranar da bai dambe. Ya zo ya yi ya fita ba a bige shi ba. A yi kullum da zai wuce ya ce Maraba zai je. Da ya je Maraba ya yi hira da 'yan jarida, ya ce shi ba abin da ya kawo shi in ba dambe da Dogon Dogo ba. Wanda ya yi dambe nan da Dogon Dogo, dambe ne na balbalin bala'i.
An yi wasa mai kyau.
Wanda da ya sauka can ɗin ma, wanda damben nan turmi shidda ne. Wanda ke nuna cewa duk su gode ma Allah, wanda turmi uku na farko da suka yi ya birge mutane, kuma kowa yana da ƙwarin gwiwa akan nashi, yayin da wasu suka fidda 200,000 suka ce a damben a yi kisa. Damben ba a yi kisa ba still, amma dai me sun ci kuɗin su aka ba, saboda yanayin damben sun yi shi yadda ya kamata.
Da shi da Dogon Dogo kenan, na Sokoto kenan.
Turmi ɗaya idan ka gani turmin, Eh, za a burge ka.
Ku garzaya Al'amin Sokoto TV, yana nan na dora muku jiya ku kalla.
Ya je Maraba ya yi sanarwar cewa lalle lalle shi fa Dogon Dogo ya kawo shi. Saboda Dogon Dogo yana dambe da Alasan, ya cika baki ya ce kaza. Aka zo dambe aka sa musu da shi da Dogon Dogo. Wallahi Aminu, wannan yaron ya kai dan halak. Ka san dalili? Wallahi ko da hasada, Dogon Dogo namiji ne. Dogon Dogo mai ƙarfi ne. Jarumi ne. Banda ai kullum ba mai iya yadda dogon yadda ai kullum ya yi da Dogon Dogo. Zuwan shi can kuma still ya bige Dogon Biyawo a can. Ya bige a Bahagon Alka'oje.
Bahagon Alka'oje.
Ya bige Abba Shagon Bahagon Alka'oje ne. Ya bige waye ɗaya. Sun da san dai sun yi ta dambe da Manu babu kisa. Lokacin da aka zo a Dogon Dogo ya bige Alasan a nan cikin garin Maraba. Damben ai kullun da Dogon Dogo ba duk dambe ke da haɗari irin shi ba. Ka hirar Labaran Dan Gwamba inda shi yake tabbatar da ma damben ya fi kyau. Wanda da ka tambaye shi ya ba da hujja, kuma da aka zo sai aka zo yanzu aka fahimci a shi ga magana ta Labaran Dan Gwamba, sai ta hito cewa lalle lalle Labaran Dan Gwamba a ɓangaren sanin dambe da fahimta ya kai a kira shi professor. Wanda aka zo a aka bigi Alasan, wanda yana daga cikin takaicin wannan ɗin, duba da abokin shi ne.
Gaskiya
Wanda ranar sai da ya buƙaci ma a ce shi da shi aka yi damben, ka je ka kalla, sai da je ma har gaban 'yan kallon ya je jawo Dogon Dogo da bala'i da su sun yi damben, bai yi ba, shi bai so a yi da Alasan, da shi za a yi, ba a yi ba. Aka zo ya bige Bahagon Alkawoji a ranar, aka zo aka bige Alasan. Ana a cikin wannan halin dambe ya sake haɗa kuma Alasan. Bayan da da yamma ya zo da shi da Jiniyo ɗin, suna son a ba su dambe, shi Alasan bai ba da. Aka je a ranar ajon Dogo Mai Takwasara daidai gidan Ale Zoma, inda ya je da niyyar ya hana damben, bai samu dama da cewa a yi da shi ba. A nan ne Dogon Dogo ya cika ma Alasan kisa uku. Bayan da an yi haka, kwatsam sai gashi Dogon Dogo ya shigo Maraba. Kai tsaye ya zo ya kama Dogon Dogo dambe a yi kullum, wanda da aka ƙarshe da aka zo sai Autan Ɗan zai bayanin wannan dambe an sa shi dama ranar ajon Manon Garkuwar Cindo za a yi. Ranar ajo ta ba a yi damben ba, Alasan Dogon Dogo sun Dogon Dogo yana Lagos. Alasan ya tashi zai je Lagos. Tare da ba tare da ai kullum ba, ai kullum ba Lagos ya niyya zuwa ba. Zuwa can ya ga an tada.
Sakkwato ya niyya zuwa.
Yawa, da ya ga an tada ga Alasan ga Dogon Dogo a can. Tunda ya fito ya ma duniya, ya gaya ma duniya cewa tunda Dogon Dogo ya ma abokin shi wannan abin, shi ko sai ya ɗauko ma abokin shi fansa. Aka zo ko da Dogon Dogo ya isa Lagos, ai kullum bai da lafiya, an bige shi da guba, wanda ya jima bai da lafiya, wanda duk daga ƙarshe ƙarshen nan kuma ka ce kalle shi ya sani ya yi rama wadda baka tunani. A haka fa ya sauka.
Haka ya sauka.
Alasan na cikin fili, bai yi dambe da Dogon Dogo ba, amma ai kullun na sauka. Ni ban ma da labarin cewa ya sauka din. Kwatsam kawai sai ga wai an yi dambe, mugun dambe. Ko da na duba ni yanayin ai kullun na sani. Ai kullun yana ban san abin da bai iya gaya mana ba nan. Bayanin da ai kullun ya min bai da lahiya, ya dan fara samun sauƙi. Damben da nashi da Dogon Dogo da na kalla sai na samu haka aka yi yadda aka saba ɗin nan, babu abin da ya canja. Aka ce gobe ma za a maimaita amma na kuɗi. Aminu, aka zo aka sake na kuɗin nan, aka yi damben, aka yi mugun damben da mutum bai tunani. Wanda daga ƙarshe fa ai kullum yana cikin wannan halin kuka yake, a bari dan Allah sai an ci gaba da damben nan an kammala sai wani ya bige wani. Haka bata samu ba. Ƙarshe ƙarshen nan kai ka san mun ma can mun ma yadda wannan ishin cikin lissafi. Kan sai gashi dambe ya sake haɗa su kuma. Aka zo kuma aka yi damben kuma yadda damben yake still haka aka ci gaba da gudanar da shi. Wallahi duk Najeriya babu wanda ya yi wannan bayan ai kullum. Babu shi, in kuma akwai shi kawo, babu shi.
Gaskiya ne. Cikin highlight ɗin abin da shi A yi kullum ya yi wannan shekara Shine wannan ɗan tashin da ya tauraruwarsa take haskawa ƙarshe ƙarshen nan.
Kuma ai kullum bai gudu. Gudu. Sangwam na Kawoji.
Sangwam na Ka'oje, wanda ya fara fasa shi a harkar damben shine a yi kullum ma.
Kisa biyu ya yi mai yanzu haka.
Biyu ne ko?
Kisa biyu ai kullum ya yi masa.
Lokacin da kowa ke tsoron kama Sangwam na Ka'oje, na gani a Maraba ka bidiyo. Lokacin da Labaran ya tada a yi kullum, sai yake gaya mai ya tadda Sangwam.
Da kanshi sosai kana ganin yana pointing ɗin shi.
Da kanshi yake cewa a kira. Radda Dogon Isa ya sauka Maraba Shamsu.
Sosai.
Dogon Isa ya zo don Alasan, shi ba don ayi kullun ya zo ba. Don shi bai kawo ma
Sun yi sanarwa da shi da Sangon ma sun ce don Alasan suka
Shi bai kawo ayi kullun a matsayin kila wanda zai kawo mishi ƙalubale ba. Amma yaron nan sai da tsaye da kafa sun kai kace-kace da shi da Dogon Isa, kowa ya ɗibi na dahuwa da na gashi.
A dambe ko kowa ya san dogo ya Dogon Isa.
Dogon Isa ai yana ɗaya daga cikin 'yan dambe masu mugun haɗari ga wanga lokaci da ake ciki wallahi. Ga ƙarhi kuma ga hannun kisa.
Aminu, a yi kullum ba ka samu a yi kullum dambe ya tsere.
Gaskiya ne.
Sannan a yi kullum idan aka ce mai kana da dambe da wani, ko kuma in ya zo ya cika baki ya ce lalle lalle ni ban da guri illa in yi dambe da wani, ko kuma a zan yi dambe da wani kaza kaza kaza, ya ji wani yana kan hanya ya tsero ya koma wani gidan dambe. A yi kullum ya wuce nan. Amma akwai masu wannan ikirarin. Ban kama suna don ba ishin cin mutunci ba. Amma ba da jimawa ba an yi wallahi. Sai da aka zagaya ma duniya cewa ai ni wane ne ka son dambe da shi, ai wane ya yi kaza don ya bige ni, ni yanzu shi ɗaya nake son da yana jin labarin cewa wane yana kan hanya zai zo nan, tun kan hanya sai tattaro jaka shi ya cika mai riga shi iska ya wani wurin. Ai kullum wallahi bai yin haka nan, shi takakkai ke yi. Takakkai kai ma Dogon Dogo Maraba, takakkai kai ma Dogon Dogo Lagos.
Cikin kashe-kashen da an kai mashi kuma a yi kullum wannan shekara akwai kashe-kashe waɗanda suke fitattu. Bahagon Ali Kansila babba ya kashe shi a wato Katsina.
Na'am, sosai.
A Kano kuma wato bancin Dogon Bahagon Zayyanu ya buge shi.
Dogon Bahagon Zayyanu ne kawai.
Buhari Shagon Yalo ya mai kisa biyu a Maraban Nyanya. Haka zalika Autan na Aisha ya mai kisa biyu shi ma ko?
Autan na Aisha. Sosai.
Kisa biyu a Maraban Nyanya.
Dogon Dogo ya mai ɗaya Kano.
Dogon Dogo.
To ni na ce ba.
Ni wani gaya maka Shamsu. Mu yi magana kisa wa damben da bai da wani abu. Amma dai duk ɓarawon da aka kama shi ya ɓarawo. Wanda ba a kama ba ya ba ɓarawo ba. To tunda shi ya riga an kama shi. To an kama ɓarawo. Shamsu, bancin waɗannan kashe kashe an kashe Dogo a yi kullum ko?
A yi kullum wa cikin waɗanda bige shekaran nan akwai guda dama mance. Wanda sun yi canjar koren Sokoto shine Shagon Audun Tunga.
Gaskiya ne, ya kashe Shagon Audun Tunga.
Kuma sun yi canjar nan.
Kuma sun yi canjar a nan Sokoto, ya kashe Bahagon Alika Oji Kano.
Kuma Ya kashe shi Maraba.
Sosai. Kuma ya kashe shi Maraba, gaskiya ne.
Sosai.
To masu kallo, kamar yadda kun ka buƙaci a yi muku shiri, to ga shiri nan guda cif an yi muku dangane da shi Dogon Dogo da race Garkuwar Cindo da ayi kullum da Garkuwar Cindo ya ƙoƙari wa shekara.
Da ai kullum ya yi ƙoƙari mana. Da ai kullum ya yi ƙoƙari.
Ya yi Garkuwar Cindo ƙoƙari saboda shi yana dambe na gasa kuma yana na kasuwa shi to
Sosai. Sannan kuma shi wannan yaron idan ka duba misali, babu yadda za a yi, ni dai ban san inda aka sa mai dambe aka ce ya ɗaga ya ba wuri ba. A yi hankuri, ba wai ina magana tambaya ta kai.
Kuma in yana lahiya lau bai hutu.
Bai gudu. Abin da ya faru, abin da nake nufi da wannan shine na san an samu shi Garkuwar da dambe da watan mamman ranar ajon Ramadan.
Bai hutu.
Lokaci ya ba a gan shi ba. An zo an sa mai a Marabar Nyanya da shi da Alasan, duniya ko ina ta ɗauka. Ranar za a yi dambe kawai, za a yi dambe a gobe sai ga Garkuwar da cikin Sokoto. Ya ci kawai riga shi iska. Ai kullun shi takakka yake, in ya tashi ke zuwa, in ya je kuma zai ce gashi ga abin da ya kawo ni. Shi na zo yi, kuma abin da ya kawo shi din in ya zo yana yi.
To, kwatankwacin cikin 'yan wasa waɗanda sun ka kokarta kenan. Gobe in mun ka zo za mu buɗe da Shagon Jango, duk da wanda ya kamata mu buɗe da shi gobe shi kamar a taƙaice ne ya ɗauraya ce za mu yi sama-sama mu wuce shi ne. A ba Sha'aban ba. Za mu yi magana kan a wannan kyautar da an ka ba Sha'aban, mu yi fashin baki a kanta insha Allah gobe. Ka san abubuwan da yawa an ka ce ta shigo kasuwa.
Mutuwa ta
Wanda za mu buɗe da shi gobe shine ya shirin fama da katta Bahago Musan Gyalange, saboda yana ɗaya daga cikin waɗanda aka yi underrating, ba a yawan maganar Musan Gyalange, saboda shi ma wasu abubuwa daga baya sun ka zo sun ka same shi, amma shi ma haka shi kashin da an kai mai kirgagu ne, kirgagu ne ba waɗanda za a ƙirga. To Musa za mu duba a wato gudunmuwar da Musan Gyalange ya ba su a Shansu, amma dai point ɗinmu na discussion gobe shine Shagon Jango.
Shagon Jango insha Allah.
Shagon Jango, saboda abin da ya samu ka daga, saboda wagga magana da ku yan kallo kun ka ce ku kun fi buƙata a yi muku fashin baki Kan ta tuga ta mun yi iya namu ƙoƙari. Shamsu, mun gode da mun ka ba mu dama muka tattauna da
Ina ma kowa barka da shan ruwa, wanda muka faɗi suna da wanda muka faɗi, kuma ina ma kowa fatan alkhairi, kyakkyawan zato.
To, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri. A madadin ku masu kallon mu da mai ɗaukan mu hoto a daidai wannan lokaci, Runi, mai kula da tashar Gidan mu Arewa. Ni Alamin Sakkwato da na gabatar nake cewa ku huta lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum.